Yau ga su matan, ga su na wasu a zaune, mazan ma ga su a zaune, dukka saboda an ɗaura kai sai na kashe kaza kafin in auri wance. Ita ma sai an kashe mata kaza kafin a aurar da ita. Za ki ga uwa ita ce uwar 'ya, amma ta sha gwargwaro, ta shigo cikin gurin fati tana tiƙar rawa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ga sirikinta.
Ta ya kike tunanin cewa wannan sirikin naki zai girmama ki?
Ina, ai ba zai yiwu ba. Waɗanda ba su zama.
Saboda magana ta Allah, wani mijin ko na ce wani saurayin ba shi da damar da zai iya ɗaukan nauyin wannan abubuwa.
Ƙwarai da gaske.
Wanda kuma idan ya ɗauka, ƙarshe za ki samu kuma wani ma a gidan haya zai zauna.
Tabbas haka.
To me amfanin zuwa a kashe wannan kuɗaɗen, a zo kuma zamantakewa kuma ta zo ta ƙi kyau? To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Ina Mafita. Shirin da kan tattaunawa akan al'amuran da suka shafi rayuwa na zamantakewa, musamman na soyayya, da ma al'amuran da suka shafi auratayya a wannan lokaci. Sunana Abdulkarim Ibrahim, wanda a tare da ni a wannan rana akwai ruwa abokin aiki, wanda da ita ne za mu gabatar da wannan shiri a daidai wannan lokaci.
Khadija Bashir Daɓai.
Khadija, barka da zuwa.
Yauwa, barka dai Abdul.
Da fatan an daɓa lafiya.
Lafiya lau.
To, ga mu a cikin shirin Ina Mafita, wanda a wannan rana muna ɗauke da wani maudu'i wanda za mu tattauna a kansa, wanda na tabbata abin yana ciwa samari da kuma su kansu ma'auratan ma tuwo a ƙwarya, har ma da iyaye.
Ƙwarai da gaske.
Wannan maudu'i shine shin illa ko alfanu al'adun da muke arowa cikin shirye-shiryen aure na aure yake haifarwa. Kamar yadda na gaya miki, wannan kamar abu ne wanda yake ciwa samarinmu da kuma ma'aurata har ma da iyaye.
Eh. Ƙwarai da gaske. Musamman a wannan lokacin.
Kuma mun aro su mun yafa, mun rasa ta yadda za mu yi mu kau da su, kuma abin yana damun mu.
Ƙwarai da gaske.
Ban sani ba ko daga ɓangaren ki, in ce daga ɓangaren ki wane irin abu ne kike hangowa cewa al'ada wacce muka aro ta shigo cikin rayuwar auratayyarmu, ko na ce shirye-shirye na auratayya ta zo, wace iriyar al'ada ce ta zo har ta haifar da wani illa babba a wannan zamani?
To farko dai sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi raji'un. Na'am.
Sabida wannan abu ne babban al'amari. Tunda idan aka ce aure ana nufin bauta ne na Ubangiji.
Eh, haka ne.
Kuma in dai ka ce za ka yi aure, dole za ka je ka raya sunnar ma'aiki ne.
Na'am.
So in dai akwai wani abu da zai zo ya togaciya ko kuma ya zama silar da za a fasa wannan al'amarin, ya zama sai dai mu ce inna lillahi.
Ya zama abin da ake cewa matsala nan matsala can, babu hanyar fita kenan.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Musamman kin ga a wannan zamani akwai abin da muka aro muka yafa.
Da yawa ma.
Misali, za ki ga biki an sa shi rana kaza, amma sai ki ga tun kafin lokacin da kusan sati guda
Ƙwarai. An fara wasu abubuwa ba.
kamar irin su Arabian night, waye night, Fulani day da sauransu, wanda gaba ɗayansu in kika tattara su hanya ce ta kashe kuɗi, kashe lokaci da kuma tarkace.
Ƙwarai da gaske. Tabbas. Ba ma in ma duk wannan ne, duk wani abu ne daban. Ai su wa'innan abubuwan gaba ɗaya suna dakushe albarkar aure ne tun kafin a shiga.
Kuma idan aka yi maganar albarka, har da ma zubar da mutunci, musamman daga ɓangaren su iyayen, musamman mata. Za ki ga uwa ita ce uwar 'ya, amma ta sha gwargwaro, ta shigo cikin gurin fati tana tiƙar rawa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ga sirikinta.
Ta ya kike tunanin cewa wannan sirikin naki zai girmama ki?
Ina, ai ba zai yiwu ba.
Wanda idan da mutunci a ce sirikinki kullum ya kasance yana kallon ki cikin mutuntawa, shiga ta kamala da kuma sauran abubuwa wanda bai kamata a ce shi sirikinki ya iya ganin su ko yaya ne a tsakaninku na rayuwa ba.
Ƙwarai da gaske. Tabbas kamata yayi dama a ce yana jin kunyar ki, kina jin nauyin shi.
Haka ya kamata ya yi to, amma tun a wannan lokaci kin shiga cikin filin rawa, kin yi rawa ga shi a gurin, ga iyayensa, ga 'yan uwansa, kin yi rawa yayi, to daga lokacin in ma yana jin nauyin ki zai daina ji.
Na'am. Kin yi.
Idan ma yana jin maganar ki zai, ko da bai daina gaba ɗaya ba, zai rage sosai.
To wace hanya kike ganin ya kamata a ce mu samari da kuma iyaye mun shigo da shi domin kaucewa sabgar da ta shafi a fati na ƙirƙiro da fatittuka iri-iri daban-daban?
Wasu bidi'o'i waɗanda ba su zama.
Saboda magana ta Allah, wani mijin ko na ce wani saurayin ba shi da damar da zai iya ɗaukan nauyin wannan abubuwa.
Ƙwarai da gaske.
Wanda kuma idan ya ɗauka, ƙarshe za ki samu kuma wani ma a gidan haya zai zauna. To me amfanin zuwa a kashe wannan kuɗaɗen, a zo kuma zamantakewa kuma ta zo ta ƙi kyau?
Tabbas haka ne.
Kin ga ta haifar da illa kenan.
Ƙwarai da gaske.
Abin da ake gudu, wannan fati zai kasance ya haifar da illa saɓanin riba da ake fatar samu a wannan zamantakewa.
Tabbas. Haka ne.
Mu koma ɓangaren misali, a ce za ki samu cewa gida mutum ya je ya gina ɗan gidansa mata yassara yanda zai zauna da shi da iyalansa daidai ƙarfinsa.
Mm. Mm. Daidai ƙarfin shi. Mm.
Yau sai wasu su fito, in suka zo ganin gida sai su ce ai gidan nan bai ba.
Mm.
Ko a ce wannan ƙofar da ka saka ta nan gurin ba ta nan ba ce, ka toshe ta ka koma can.
Ba ta yi masa ba. To fa.
Wane irin duba za ki a wannan ɓangaren? Shin dama akwai ɓangare daga cikin mata ko na ce daga cikin iyaye wanda ya kamata a ce sun fito sun ce ai lalle ga yanda ya kamata ka yi gininka?
Ai farko ma a matsayinki na uwa ko kuma a matsayinka na uba, bai kamata a sabgar auren ɗanka ko ‘yarka ka shigo da irin waɗannan abubuwa ba.
Na'am. Na'am.
Sabida muddin in ka shigo da su, to ka buɗe wata hanya, wata kafa da sirikinka ba zai ga mutuncinka ba.
Gaskiya.
Tunda fata ake a zauna zama na har abada.
Kuma idan kin manta, su masoyan da kansu suka ce zan rayu da kai ko a cikin bukka ko a cikin daji.
Ƙwarai da gaske. Duk da dama yanzu ai ana cewa duk a baki ne.
Amma to amma soki burutsu na ƙawaye da iyaye za su je su yi ta busa musu cewa ai kaza, ai kaza, ai kaza, sai ki ga yarinya ta zo ta ce ya ka je kai min ɗakuna tsugul tsugul ka kamar gidan haya.
Yau wannan na tasiri. Ƙwarai da gaske. Musamman ka san akwai wasu da suke kallon ƙawaye.
Mm.
In dai har za a yi bikin wannan ƙawanki, ki je gidanta ki ga gida mai kyau, irin dai abubuwa makamancin wannan.
Eh. Haka.
To daga lokacin ko da babu haka a ranki, za ki fara ɗarsa cewa to ni ma ta yaya za a yi in samu wannan gidan?
Mm.
Ko da kuwa fa an yi baikonki da wani, kina ganin a zahiri ba shi da ƙarfin da zai miki irin wannan. Rashin tawakkali ne da rashin godiyar Allah da kuma kaucewa wasu abubuwa da ya kamata a ce an bi su.
Na'am. Mm. A ɓangaren magana ta muhalli, ina ganin bai kyautu a ce kai mahaifi ko uwa, musamman mata ma wanda suke za ki ga ba su da alaƙar dangin iya da na baba. Kawai dan an ce ku je ku ga gida, wane irin kaya za mu kai wa wannan bawan Allah?
Ƙwarai da gaske.
Sai mu zo mu ce ai kaza, mu ta kushe gidan bawan Allah. Wanda a dalilin haka ƙila ko ‘yar uwarsa ko wata ko wani wanda ya zo ya buɗe gidan zai ji ba daɗi, kuma in ya je ya faɗa, me kike tunanin zai zo ya faru?
Tabbas. Tabbas za a samu matsala a samu. Ƙwarai da gaske. Sai a fara hayaniya tun a wajen biki, an fara ɓata al'amura, an fara samun rashin jituwa a tsakani.
Na'am. To kin ga wannan abun gaba ɗaya bai dace ba, kuma ya kamata a ce mu a junanmu Hausawa, ko na ce ‘yan uwa al'umma wanda yake a kowane part ma na rayuwa, kamata yayi mu san cewa aure bauta ne na Ubangiji, kuma duk abin da bawan Allah yake da shi, da shi za a yi.
Gaskiya bai dace ba. Ƙwarai da gaske.
Abin da bai da shi a haƙura a karɓe shi a haka, muddin an samu cewa ya cika duk wani sharuɗa na addini wanda zai riƙe ma yarinyarka tsakani da Allah, kuma musamman wajen na abin da ake cewa tunda ya san cewa bauta ce ta Ubangiji zai yi, so zai yi ƙoƙari duk wani haƙƙoƙin addini ya kiyaye.
Ƙwarai. Tabbas. Ƙwarai da gaske.
Sai ina iya tuna wani ɓangare, kamar wani misali da zan baki, akwai wanda a gidan ‘yarsa za ta auri wani, sai da aka zo ganin gidan sai ya je ya ga gidan ƙarami ne haka, sai ya ce ai shi gidan nan bai mai ba, ƙwarai kuwa.
Mm. To fa. Shi mahaifin kenan.
Ya ce gidan nan bai mai ba, ya ce yarinya ta ba za ta zauna a gidan nan ba.
Subhanallahi. To ai sai kaga sai ya bashi wani gidan nasa ya zauna.
Bari ki ji me ya mai, sai ya je ya kama mai gidan 1.5 haya, can fa gidansa ne, ya kama mai gidan 1.5 na shekara 2.
Subhanallahi.
Ya ce ka zauna da 'yata a wannan gidan.
Subhanallahi. In kuɗin sun ƙare kuma fa?
Bayan in sun ƙare nan gaba sai ka ci gaba da ɗaukan ɗawainiyarta. Amma ba na son 'yata ta zauna a wannan gidan.
Subhanallahi.
Wannan to da Allah da Annabi, wannan me ka haifar a nan?
A ce uba ne ya yi haka da kansa. Ai tashin farko ma ka nuna wa 'yarka cewa kar ta ga mutuncin mijinta.
Kuma duk ƙoƙarin da ya yi a kanta domin nema mata muhalli da kuma duk ƙoƙarin da zai yi a nan gaba wajen ciyar da ita da waye, ka nuna cewa ba zai taɓa iyawa ba.
Ƙwarai da gaske. Ka kushe, ka nuna bai yi ba. Ƙwarai da gaske.
Kuma a ƙarshe wannan kama gidan da kai masa kuma ya zo lokacin ya ƙare ba shi da halin yi, ya za a yi?
Kaga sai ya shiga wani yanayi kenan.
To wannan ƙarara, to kin ga wannan ƙarara menene?
Ga shi an riga an yi aure.
Lalata zamantakewa ne tun a farkon fari, tun ran gini, tun ran zane.
Ƙwarai da gaske, iyaye suna taka muhimmiyar rawa.
Na'am.
Shi yasa a duk lokacin da zaki aurar da 'yarki ko zaka aurar da 'yarka, kamata yayi ka nuna mata abin da rayuwa take ciki.
Matsalar lefe, matsalar lefe.
Babu da rashinsa. Idan suka zo miki duk na Allah ne.
Mu shiga matsalar lefe. Lefe abu ne wanda yake al'ada wanda an jima ana yin sa.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ba iyakance ka yi adadi kaza ba, tunda abu ne na kyautatawa.
Haka ne. Tabbas.
Amma me yasa ake samun matsala a lokacin da aka yi lefe aka kai gida da za a auri wannan yarinyar ta wannan gida? Me yasa ake samun wannan matsalar?
Rashin dattako ne ga iyaye. Tunda sau tari idan ka ga hakan ya faru, iyaye ne suka taka muhimmiyar rawa.
Na'am.
Sabida idan ba su nuna wa 'yarsu cewa wannan abu da ya kawo shine rabonki, ko da yana da kuɗi masu yawa, iya rabonta dai iya shi zai kawo mata, ba zai taɓa ƙara mata ba, kuma iya ƙarfinsa.
Kuma iya ƙarfinsa. To me yasa mu, ko na ce ku mata, ba kwa yarda da cewa iya ƙarfinsa ya yi? Sai dai ku ringa ganin cewa a'a, ai abin da ya cin mutunci ne, a'a tozarta mu yayi, saboda bai kamata a ce wannan yarinyar kaza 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 ka kawo mata akwati ɗaya, akwati biyu, akwati uku ba.
Da zigar ƙawaye. Ya wulaƙanta ni. Kamar ni kaza. Subhanallahi. Abu na farko dai ƙawaye.
To fa.
In dai har za ki rinƙa ba kawo lefen ƙawarki, ki taka ƙafa wani lokaci ko ba a gayyace ki ba ma ki je ki gani, ki bankaɗe wannan ki buɗe wancan. To daga lokacin idan ba ki da tawakkali, ba ki da ƙarfin zuciya, kina da son kuɗi, kina da son abin duniya, to daga wannan lokacin ne abubuwan za su fara ɗarsuwa a cikin ranki.
Na'am. Eh.
Ta ya zan samu kaza?
Ke baki kai ba ki ce sai ki kai.
Yauwa, komai lokaci ne.
Sai na sa suturan wance, sai na sa irin kazan wance.
Idan Allah ya kai mu wani lokacin, ke ma za ki kai wannan matakin ko ma ki wuce fiye da ita.
To ni abin da na sani, lefe kyautatawa ne.
Ƙwarai da gaske kyautatawa ne.
Kuma lefe baya cikin addini. Wanda a tsarin addini abu ɗaya ne kawai, sadaku.
Tabbas.
Ka ba da sadaki, an gama, a ɗaura aure, shaidu su haɗu, shi nan sai aka ce kai kuma ka nema mata muhalli.
Tabbas. Ƙwarai da gaske.
Muhalli kuma a nan ya haɗa da komai da za ta yi amfani da shi.
Ƙwarai da gaske.
So da haka sai mu koma ɓangaren misali abin da iyaye mata a yanzu yana ci musu tuwo a ƙwarya, kayan kicin. Abin da suke tattarowa, ka ga uwa ta zaki tana ta siyan abu.
Ƙwarai da gaske.
Akwai wani lokaci da ina
Wani lokacin ma tun kan 'ya ta gama tasowa.
Akwai wani lokaci da ina banki ina ƙoƙarin canza katin ciran kuɗina, sai na ji wata baiwar Allah a bayana suna magana da wata take cewa, wallahi kin san babban matsalar da yanzu nake ciki, 200,000 na tafi da ita kasuwa, amma ko a da ya sau ban cika ba na dawo akan kawai kayan kicin.
Sabida siyayyar kayan kicin. Sabida ɗorawa kai.
Mun tsawwala wa kanmu abubuwa da dama wanda gaba ɗaya ba sa cikin abin da ya kamata a ce mun yi la'akari da su akan shirye-shiryen aure.
Ƙwarai da gaske.
Wanda kuma duk al'ada ce shi ne yau ga su matan ga su na wasu a zaune, mazan ma ga su a zaune, dukka saboda an ɗaura kai sai na kashe kaza kafin in auri wance.
Tabbas. Shi yasa muke shan wahala.
Ita ma sai an kashe mata kaza kafin a aurar da ita.
Kuma a irin wannan matsalar ne a ce sai na kashe kaza, sai na yi abu kaza. Tun ana sanya rana ana ɗagawa, ana ɗagawa har wanda zai aure ta ya gaji ya ce ya fasa.
Ai ta ɗagawa.
Kin ga kaga ta ja wa 'yarta.
Gashi mun tattaro abubuwa da dama, mun tattauna akan abubuwa da dama, duk da dai ba mu shiga ɓangaren wannan sunanta gara, ba mu taɓa ta ba, amma dai kowa ya san ita ma irin matsaloli da take haifarwa a wannan.
Ƙwarai da gaske. Gara wai. Da take kawowa tabbas.
To, abubuwan da muka tattaro da ni da ke da kuma masu kallon mu. Shin illa ce, illa yake haifarwa waɗannan abubuwan ko kuwa alfanu ne a ciki?
Ai kwata-kwata babu riba a cikin wannan al'amari.
Na'am.
Musamman akwai wadda na sani, ita ma irin haka ta faru da ita. Sai da bikin ya rage bai fi one week ba, sai ya kasance za a karɓi kuɗin gyaran jiki, kuɗin dai abubuwa dai irin haka da sauransu.
Eh, da sauran abubuwa. Na'am.
Sai ya ce ga yanda zai bayar.
Sai ta
Sai ta nuna ita kuma gaskiya ba haka take buƙata ba, tana son sama da haka su ninninka ma. Sai ya ce shi ga iya ƙarfinsa.
to
In taƙaice maka dai, har yanzu tana nan wajen shekara 2 a zaune a gida ba ta yi aure ba.
ƙarshe
Zuwa yanzu ma matar shi ta daɗe da haihuwa.
kenan babbar illar da ya haifar irin wannan, ya haifar da illar ta ƙi yin aure har yanzu tana zaune a gida.
Ƙwarai da gaske. Yauwa, kuma da ta yi haƙuri in ta je gidan ba ta san riba da alfanun da za ta samu a gaba ba. Sabida me? A koda yaushe ka kyautata wa Ubangiji zato.
Haka ne.
Tunda in dai kika kyautata wa Ubangiji zato, kina sa ran cewa gaba zai samu wani arziki fiye da yanda kike tunani. Sai ki ga ya mora miki fiye da yanda ma biki tsammani ba. Amma in farkon aure ki ce sai an miki, duk wannan ba naki ba ne ba.
Haka ne, kin ga kamar ɓangaren abin da ake cewa ɓangaren irin su gara yana da illa, yana kuma da alfanu.
Ƙwarai. Tabbas.
Musamman kin ga gara idan aka yi, alfanunta a nan shine idan aka yi yana taimakawa shi namijin wajen ɗaukan ɗawainiyarta kafin ya gama warwarewa daga hidimar biki.
Ƙwarai. Tabbas ya fara siyayya.
Yawwa, amma kuma inda illar take shine sai ya zama dole idan ba a kai wannan garar ba kin shiga uku, familinsa kin zama kamar abin da ake kira
Sai aka mai da shi dole. Shikenan an samu. Ƙwarai. Ai har ki gama tara zuri'arki wannan maganar ba za ta kauce ba, sai an ta yamaɗiɗi ana gutsutsura zancen ana faɗi.
sai an ta maganar ba ki kawo gara ba. Haka maganar lefe ita ma tana da illa nata kuma tana da alfanunta.
Ƙwarai da gaske.
Alfanunsa kuwa shine idan aka yi wannan lefe gidanka za a dawo da shi, kuma suturar matarka ce za ta yi amfani da su.
Tabbas. Kuma kai za a yi wa kwalliya.
Wannan haka yake. Wa'inda kuma akwai mazajen ma da ƙila daga wannan lefen sun daina wa yarinya kaya.
Da wannan.
Babban illa kuma da yake ciki shine ku ƙirƙiro wa kanku cewa sai kin sa min holan, me sunansu ma manyan atamfofin nan da manyan kayayyakin nan, sai an tattaro su an zuba su a ciki kuma kin matse shi kun sa mai matsala.
Su diamond.
Ƙarshe in ba a kai wannan abun ba surutu da ya maɗiɗi musamman a gurin ganin lefe.
Bayan ita suturar da take sakawa ba ta wuce ta 5,000.
Kai amma wannan baiwan bawan Allah bai kyauta, a bar kayan gaba ɗaya ba su wuce dubu ka.
Bai yi ba. Yanzu abin da kalle ki fa.
To kin ga duk ba daɗi, duk ba haka ba ne.
Oh.
Wanda ya kamata a ce abin da ya kawo ku karɓe shi.
Ƙwarai.
To wannan kin ga ya haifar da illa, ƙila a dalilin wannan sai a fasa auren.
Tabbas.
Saboda akwai wanda na sani a dalilin lefe da jimawa, amma a dalilin lefe da aka kai irin 'yan uwansa, ai kaza kaza kayan nan ba su yi ba, kaza kaza kaza. Wallahi ƙanwarsa har kusan ta da aljanu ta ce ita in ba za a yi auren ba a ba su kayan su sun fasa.
Subhanallahi.
Ango yana can yana jin daɗi an tafi kai mai lefe, can za a je a tarwatsa mai wannan.
An tafi kai mishi lefe. Subhanallah.
Wanda a yanzu na ga 'yan uwa maza sun shigo da abin da ake kira wata mafita a junansu. Kawai yanzu tsakanin maza da maza ake kai lefe.
Ƙwarai da gaske.
Iyayen can su ɗebi lefensu su kai wa wancan, suna kaiwa an gama an wuce gurin. Wanda mata su kuma suna cikin wanda suke haifar da babbar illa a wannan gurin.
Tabbas in dai mata sun kai lefe dama wannan ɗan gutsiri-tsomar za a yi shi.
To kin ga shi ma ɓangaren illolinsu da suke ciki da kuma alfanunsa.
Tabbas. Amma fa su ma mazan fa akwai wani abu, idan suka yi lefe za ka ga wata har ta yi 'ya'ya biyu uku ba su ƙara yi mata sutura ba. Ka ga wannan ma kuma ba daidai ba ne ba.
Shi yasa na gaya maki cewa yin wannan yana kawo alfanu a ciki. So that yana da alfanun idan kika yi lefe, in kai lefe to zai taimake ka.
Tabbas. Ƙwarai da gaske.
Idan kuma baka yi ba shi ma kuma akwai illar da zai jawo maka. Amma menene a duba a tattauna a ringa gano cewa kada a matsa min kuma ku karɓa da haƙuri.
A yi maslaha tsakani. Tabbas. Ni ma kar na matsa, tabbas.
Wanda kin ga a irin wannan kes ɗin gaskiya na zo wucewa yana cikin abin da yake ta tuna min kullum. Wasu dattijai wallahi sun fi huɗu, maganar da suke yi suka ce su fa suna tunanin cewa ana nan ana tafe sai an koma yin auren, kana fitowa cikin masallaci zaka ji an ce an ɗaura ma wance.
Subhanallah.
Saboda ƙarshe an matsa iyayen, kowa an matsa shi.
Tabbas.
So that dole ne sai iyaye yanzu sun nemo wa kansu mafita.
Domin idan ba su sa hannu a cikin abun ba, gaskiya ana cikin masifa.
Ga matan tubarkalla.
Kuma mata sun yi yawa, mazan ma kuma ga su nan da yawa, kowa a jibge, sai ka ga namiji ya doshi shekara 40, 35.
Kuma ana buƙatar yin auren, abubuwan ciki ne suke sanya a kasa yi.
To, duka wannan illoli ne kuma da kuma wasu alfanu-alfanu da irin waɗannan al'adu suke haifarwa a cikin wannan. Tun da dama ita al'ada akwai mai kyau, akwai kuma akasinta.
Akwai mara.
So that sai mu duba a junanmu mu gane cewa yawwa mai kyau wacce.
Tabbas. Mu tantance wanne ne mai kyau wanda za mu ɗauka mu bar wanda bai da amfani.
To in dai muka yi haka mun ɗau mafita.
Ƙwarai da gaske.
Don haka mu kama me ake cewa abin da ya shafi ya zama dole mu yi, sai kuma mu duba abin da ya dace.
Ƙwarai da gaske. Kar mu takure kanmu ƙwarai.
Amma ba takura a rayuwa ta aure da shirye-shiryen aure. Ni ina ganin mafita kawai mu dage mu ci gaba da ƙoƙarin cewa abin da ya dace mu yi, abin da bai dace ba a haƙura.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, kuma a yawaita addu'a da neman zaɓin Ubangiji a komai.
In dai mun haƙura kuma a yadda cewa a yadda cewa bauta ce ta Ubangiji.
Ƙwarai da gaske.
Ni ina ganin a nan iya surutu na zai tsaya.
To ni ma dai abin da zan ƙara shi ne yawaita addu'a da kan tsayawa zuciya ɗaya akan al'amari.
Na'am. Na'am.
Da wani hange-hange duk ba naka ba ne, wai ka ce wai ina son abu kaza, abu kaza bana son shi, ko ƙawata an mata kaza, ko ƴar uwata an mata kaza, kowa rabonsa zai samu. In dai kika sanya wa zuciyarki rabonki za ki samu, to zai zo ya riske ki har inda kike.
Kuma kar mu manta cewa dukkan wani abu al'ada ce.
Ƙwarai da gaske.
Al'ada ce ba addini ba. Addini abin da ya sharɗanta mana sadaki da kuma shaidu a zauna a ɗaura shi kenan, wa'incan duk al'adu ne.
Tabbas. Shi ne fa, ƙwarai da gaske.
Don haka in muka yarda al'adu ne, to za mu sawwaƙe wa kanmu mu zauna lafiya.
Za mu zauna lafiya. Ƙwarai da gaske.
To masu kallon mu, kun ji irin tattaunawa da muka yi a cikin wannan maudu'i na illa ko alfanu al'adun da muke arowa a wannan zamani da ma na baya da muka ɗabbaƙa suke haifarwa a cikin shirye-shirye na aure a wannan zamani. Wanda kuna da damar aiko da shawarwarinku ta kan hanyar wannan namba da ke kan sikirin ɗin wayarku. Wanda a wannan rana mun gabatar da shirin ne tare da 'yar uwa abokiyar aiki
Khadija Bashir Daɓai.
Ni Abdulkarim Ibrahim nake muku fatan alkhairi da fatan za mu sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na gaba.